Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Alhazai da suka sauke farali a shekarun baya sun ce samun kuɗinsu na arin gizo daga gwamnatin Kano ya ta san maza mai musu kawalwalniya, domin har yanzu masu shekara 3 ma ba a biya su ba. Shin ina kuɗin suka makale ne? Da ɗan gari Hausawa sun ce wai akan ci gari, wata mata ta yi hayar wasu ƙatti, ta kuma ba su kwangilar yin garkuwa da mijinta. Amma fa su ma tarkonsu bai kai ga kama kuciya ba, balli ya tashi. Rikici akan bawali ya jefa wani mutum a garari, dan a yanzu haka ma yana gidan gyaran hali. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba, wacce kuma Bahaushe yake wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai za mu buɗe shirin ne da batun kiwon lafiya, inda bincike ke nuna cewar akan sami yawan yara da ake yawan kaiwa asibitin ƙashi na Dala da lalurar ciwon baya. Kuma ƙwararren likitan baya da laka na asibitin Dr. Mamman Muhammad Lawal, wanda kuma shine ke riƙon muƙamin shugabancin asibitin, ya ƙaddamar da bincike inda ya ce ya gano cewar kujerun da yaran ke zama a kansu a makarantu su ne ke kawo musu wannan lalura ta ciwon baya. Dr. Mamman Muhammad Lawal ya kuma bayyana cewar matuƙar mutane na buƙatar neman katangar ƙarfe da ciwon baya da samun matsalar laka, to su kiyayi yawan zama kuma a ringa motsa jiki akai-akai. Ga dai waƙa a bakin mai ita, tunda Hausawa sun ce tafi zaƙi.
Duk inda mutum ya zauna ya awa 1.5 yana zaune ya tashi, ka ɗan tattaka na minti 10 ka dawo ka zauna. Ko me kake? Yara idan suna browsing su ɗauko waya su wani sun kuyar da kansu haka su yi ta browsing, yana yawan sa musu ciwon wuya. Sannan kuma makarantu, kamar yadda na ɗan zagaya na ga makarantu, wasu makarantu da ba su da kujeru masu kyau. Abin da ya kawo wannan, yara ne na fara karɓan su a asibiti suna kawo kukan ciwon baya. Sai na ce a nuna mun makarantunsu, sai na je na ga wasu irin kujeru wanda dole su ciwon baya. To irin waɗannan abubuwan su ne fa za a kiyaye, amma babu ƙwaya ɗaya kamar wani paracetamol ko wani Phensic wanda za a ce mutum ya sha. Kamar yadda na lissafa yanzu, rayuwa mai kyau, motsa jiki, rage zama.
Dr. Mamman Muhammad Lawan kenan, ƙwararren likitan laka mai riƙon muƙamin shugabancin asibitin ƙashi na Dala, kuma shugaban asibitin laka da matsalolin baya na Uhud. To daga batun lafiyar jiki kuma sai batun lafiyar aljihu, inda alhazai da suka sauke farali tun daga shekarar 2017 suke bulayin neman a biya su haƙƙinsu na kuɗaɗen da suka yi rara. Wasu kuɗaɗen ƙasar Saudi Arabia ce ta an su zuwa Najeriya domin a maidawa da alhazan, kasancewar akwai abubuwan da aka caje su a kai kuma ba a yi musu ba. Kuma da yake aikin Allah ne, ba cuta ba cutarwa, suka dawo da alhazan kuɗaɗensu. Haka kuma akwai wasu kuɗaɗen da su kuma hukumar aikin hajji ta ƙasa ce ta dawo da su domin a rarrabawa alhazai, tunda dai an samu rara a kuɗin da suka rigaya suka biya. Sai kuma wasu kuɗin da su kuma hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ce ta ayyana kuɗin da yayi yawa, daga baya aka ce za a dawo da alhazan da suka biya kuɗin akan farashin farko wanda ya zarta ka'ida. Sai dai alhazan sun ce har yanzu samun wannan kuɗi nasu ya zame musu kawalwalniya, domin shiru makatau abin ya zama ana ta kulle kuciya da hankalinsu. Don haka ne ma suke roƙon majalisar dokokin jihar Kano ta tsoma baki a da musu da wannan haƙƙi nasu. Tunda dai babu ƙira ba su ga abin da zai cinye musu gawayi ba. To amma hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana matsayinta akan waɗannan kuɗaɗe. Shugaban hukumar Honorable Abba Muhammad Ɗanbatta ya ce tuni sun biya wasu alhazan, saura da suka rage kuma ba su bayar da asusun banki ba, wasu kuma sun bayar ba daidai ba, yayin da ya ce wasu kuma sun aiko da sunayen wasu ne na daban, don haka hukumar ta ƙibiyansu akan wancan ƙadami.
Dukkan wanda yake da ikirarin cewar yana da refund a wurinmu kuma ba a bashi ba, to ya kamata a turo shi domin tantancewa. Tana iya yiwa ya zo da rasitin sa domin mu ga abin da ya biya. Tana iya watakila yana daga cikin wanda suke da matsala ta asusun sa, ko kuma ma bai gane yana da refund ko ba shi da refund ba. Tunda iya adadin waɗanda daga cikin mutum uku da na gaya maka, group uku, guda ɗaya ne kawai suke da refund a wurinmu, kuma waɗanda ka ga ba su samu refund ɗinsu ba, ko dai an ba da sunan wani, ko kuma asusun su baya wuce 50,000, ko kuma ba su kawo asusun ba.
To amma yayin da Abba Ɗanbatta ke wannan batu, wani alhajin ya ce shi kam ya buɗe asusun banki komai da komai, amma kuma ya je hukumar sau sama da 8 babu wani labari, kuma har yanzu bai ji alat ba.
Cikon kuɗi na alhazai 51,000 da ɗan wani abu a kai da muka je aikin haji 2019. Na je gurin na akalla ya kai daga so 15 zuwa 20. Na kuma rubuta takarda har so biyu, ka ganta. Ɗaya na rubuta ta da Hausa, ɗaya kuma na rubuta da Turanci, domin sun ce da farko su waɗanda suke da kuɗin ba su yarda a biya ni ba. Na ɗauke su na kai su har can hukuma alhazai, aka gan su, aka tabbatar da sun je, ga kuma rasitan su. Aka ce to in sake rubuta wata takarda. Kuma a ƙarshe ya nuna min boca cewar gashi an yi boca cewar a biya, in dan yi haƙuri daga nan zuwa sati ɗayan Allah da za su biya. To kuma har yanzu dai ba su biya ba.
Masauraro, yau ma anan za mu jingine wannan magana ta neman haƙƙin alhazai, za kuma mu ɗora a shirinmu na gaba don jin kukan wasu alhazan akan wannan ƙorafi nasu. To anan kuma rikici da turka-turka akan bawali ta jefa wani matashi a gidan gyaran hali. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
Rikicin ya faru ne tsakanin wani magidanci mai suna Ibrahim Bello da kuma wani matashi mai suna Ɗahiru Aliyu, inda ake zargin matashin yayo Ibrahim Bello barazanar yi masa rauni sakamakon tsawatar masa da yi saboda yana yi masa fitsari a ƙofar gida. Haka ya kisa ga kotun shari'a musulunci da ke Fage 'yan alluna ƙarƙashin mai shari'a Dr. Bello Musa Khalid, inda ake tuhumar Ɗahiru Aliyu da laifin barazana. Amma ko da kan ta masa tuhumar sai ya musanta, kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Daga babbar kotun jiha mai lamba 6 ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba aka sake gurfanar da matashin nan da ake tuhumarsa da kashe abokinsa akan rikicin siyasa. Tana shekara ta 2020 aka fara shari'ar, inda ake tuhumar Bashir Abdullahi da kashe Ibrahim Umar Bacirawa. Ana tuhumar Bashir da laifin kisan kai wanda ya saba da sashen 221 na Penal Code. Bayan karanto masa tuhumar ya musanta, inda ayyukan gwamnati wato barista Lami da Sauran Ɗinki ya gabatar da shaidarsa. Bayan tabbayar da aka yi wa shaidar, shi kuma wanda ake tuhuma wato barista Sharfaddin S Saminu ya buƙaci kotu da sake ba su wata rana domin su masu yaushe da tambayoyi. An kuma ɗage zaman zuwa ranar 24 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To Allah ya kiyaye gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma makarantar Jammaje Academy ta buɗe wani sabon reshe a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙa wa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna Kawaji, Zango, ‘'Yan Kaba, Haɗeja Road, Ring Road, Tokarawa, Tudun Murtala da dai sauransu. Za a ringa gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fam a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewa siyan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaje Academy da ke Tal'udu Randa Bawul. Amma ajujuwan za a gabatar da su ne a kusa da masallacin Juma'a na Dakata. Ana buɗe ofishin Jammaje Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji. A nan kuma wani matashi ne ɗan sababi ya bi dare ya hallaka aminin mahaifinsa don kawai sun samu saɓani da ɗan mutumin. Don jin matasa 'yan taɓargaza da rundunar 'yan sanda ta cafke da ƙarin wannan mutum, ga rahoton Yusuf Bala Abdallah.
Da yammacin yau ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holan waɗannan matasa da aka same su da ɗaukan makami wajen aikata waɗannan muggan laifuka. Matashi na farko ne da rundunar ta yi holinsa shine wani matashi mai suna Nazifi Yusuf ɗan garin Bichi, bayan da ya hau kan dokin zuciya ya kuma ɗauki wata wuƙa samfurin ga yawa jini na wuce, ya yi tattaki har gida da daddare ya kashe aminin mahaifinsa bayan da ya soka masa wuƙa. Kuma tun kafin a kai shi asibiti ya ce gagarin kuɗin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana hakan a lokacin da yake holan wannan matashi.
Ranar 28 ga watan 10 na wannan shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 11:30 na dare mun samu rahoto daga garin Bichi akan cewa wasu matasa guda biyu suna faɗa, ɗaya mai suna Nasiru Haruna da kuma Nazifi Yusuf. Bayan faɗan nasu, shi kuma Nazifi ya je ya ɗauki wuƙa ya tafi wato gidansu Nasiru, ya samu mahaifinsa mai suna Haruna Muhammad ɗan kimanin shekaru 77 ya caka masa wuƙa a ciki.
Filin Inda Ranka ya zanta da wannan matashi wanda ya bayyana dama.
Aminin babana ne. Na sha diyala da taba da sigari lokacin da zan je gona in dawo da safe. Kuskure ne, na aikata mummunan kuskure da na zo na buga baban shuga akan ba shi ya mun ba.
Har ila yau rundunar 'yan sandan dai ta holan wani matashi mai suna Ahmad Abdullahi da ke unguwar Yakasai mai shekaru 15 a duniya. Shi ma dai wannan matashi ana zargin sa da sanadiyar mutuwar abokinsa mai suna Mustapha ta hanyar soka masa wuƙa a maɗiga. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya holan waɗannan matasa.
Shine ya holin waɗannan matasa a hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a nan Kano. Har ma Kiyawan ya yi bayani da ma mataki na gaba da za a ɗauka akan waɗannan matasa.
Ranar Juma'a 29 ga watan 10 na wannan shekara ta 2021, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Yakasai akan cewa wasu matasa guda biyu, akwai Ahmad Abdullahi ɗan kimanin shekaru 15 da kuma Mustapha Aminu ɗan kimanin shekaru 13, suna faɗa, wanda a garin faɗan babban a ciki Ahmad Abdullahi ya ɗauki wuƙa ya caka wa Mustapha Aminu a kansa. Daga bincike da aka fara yi na farko, wukar da ya amfani da ita wajen cakawa Mustapha aka an samo ta. Haka zalika shi da kansa ya faɗa akan cewa shi ne fa ya caka masa wannan wuka aka wanda ta yi sanadiyarsa. To yanzu haka dai da zarar an kammala bincike za a gurfanar da wannan korafi a gaban kotu domin a yi hukunci.
To Allah ya kiyashe mu ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Can kuwa daga jihar Ogun, dubin wata mata ce ta cika bayan da aka kama ta tana ƙulla makidar yin garkuwa da mijinta. Wakiliyar mu Farha Nafi Abdullahi za ta feɗe mana biri har bindinsa.
Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta cafke wata matar aure mai suna Maimunat Salawuddin bisa zarginta da maƙarƙashiyar sace mijinta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Abimbola Oyeyemi, ne ya sanar da hakan ga manema labarai dangane da maƙarƙashiyar da matar take shiryawa wajen sace mijin nata. Ya kuma ce rundunar ta kama wasu samari uku masu suna Olayinka Lawal da Asungba Nura da kuma Usman Oluwatoyin da ake zargin da haɗin bakinsu a ƙoƙarin da matar take na sace mijinta domin karɓar kuɗin fansa. Ko da rundunar ke yi wa mutanen da ta kama tambayoyi, sun amsa da cewa wata mata ce mai suna Maimunat Salawuddin ta ba su ₦8,000 domin su sayi igiyar da za su ɗaure shi, inda ta buƙace su da su ɓoye a wani waje da za ta kawo mijin nata, da hakan ne zai ba su damar da za su ɗaure shi da igiyar. Daga ƙarshe dai da ake yi wa matar da ake zargi tambayoyi, ta amsa laifinta, inda ta ce baya ba ta kuɗi, shi yasa ta yanke shawarar ta yi garkuwa da shi don ta samu kuɗi.
To dama tsalle ɗaya ne yake jefa mutum rijiya sai ya yi dubu bai fito ba. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kai cewa wani bawan Allah ya kawo tallafin ₦50,000 domin tallafa bawan Allah nan da ya gamu da lalurar gobara. Ubangiji ya sa kai da gidan aljanna ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanka. Haka ma dai a daidai lokacin da Sanata Malam Ibrahim Shekarau ke cika shekaru 66 a duniya, ya sake kawo tallafi don biyan kuɗin makarantar ɗalibar nan Fatima Idi ta kwalejin Legal da ta shigo domin neman taimakon kuɗin makaranta. Haka ita ma wata ɗaliba ta kwalejin Legal ɗin mai suna Maryam Usman, ita ma dai ta sami halin tausayi na Malam Ibrahim Shekarau, ya kuma share musu hawaye dukkaninsu. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna ya albarkaci zuri'arsa, ya biya masa bukatunsa na alheri. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan makon mun same ta ne daga wani bawan Allah da ya nemi a sakaye sunansa, wanda ya fara da cewa na kasance ina soyayya da wata yarinya wanda iyayena ba su bani goyon bayan mu'amala da ita ba. Ba ma iyayena ba, duk wani mai ƙaunata baya son ya gan mu tare. Yarinya ce mai son abin duniya, har wani laƙani ƙawayenta suke mata wai lashimoni. Duk abin da ta roƙe ni ina iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na faranta mata, sai in hana mahaifiyata abu, ita kuma in yi mata, duk don gudun ɓacin ranta saboda tsananin son da nake mata. Na ɗauki ɗawainiyarta da na iyayenta baki ɗaya, babu abin da ta nema ta rasa ta ɓangare na. Ta ci min kuɗi ban san adadi ba, har sai da ƙarfi na yi kusa ƙarewa. Tunda jarin na dama bai taka kara ya karya ba, ganin hakan ne yasa na yanke shawarar bijiro da maganar aurenmu. Nan ne na ga ikon Allah, domin sam ta ƙi amincewa. Abin da ya hadda cin mutunci da cin fuska. Tana cewa me za ta yi da ni, ba ni da ko sisi, ni ba mijin aurenta ba ne. Sai a wannan lokacin na gano dalilin da ya sa iyayena ba sa son aurenmu da ita. Da fatan za mu dinka jin maganar magabatanmu, domin kuwa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai gano ba.
To an gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan da shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Muhammad Abba Abdullahi da suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam.